To fa an samu mutanen da suke biyan kuɗi domin su ga Tange Tange ido da ido. Inda yanzu liyafar Tange Tange fa ta ci gaba. Yaron nan mai kurukurun ido shi dai da nake gaya na shine a da. Amma yanzu fa sai ka biya zaka kalli Tange Tange. Kan taƙaice muku ma, Tange Tange is everywhere, domin Indiya ma sun yi waƙar Tange Tange. Yanke muku labari ya koma gajere, a yanzu haka Tange Tange idan yana gabatar da wasa ma saukowa yake da kan fulo ya riƙa shiga jama'a yana wannan rawan, yana karɓe 'yan kuɗaɗen su sulallan da suka zo da. Kuma wannan duk yana daga cikin tsarin neman kuɗin sa. Na ce, "Oh Sultan, you dey play." Ku duba ku ga yadda yake shiga jama'a, gashi nan ana ta nuna masa solidarity, ana jin daɗi, ana abu. Dan daɗawa fa sati 3 ne da wuce ko 4, Tange Tange fa followers ɗinsa ba su miliyan 3 ba, yanzu fa miliyan 4. Ku duba ku gani, har da 800,000. Kuma fa duk wannan abin da yake fa, Tange Tange shekaran shi 11. Abin mamaki. Ya ce muku wannan shi ake nuna wai a matsayin mahaifinsa ko idan an ga suna ɗan kama. Yau bayan duka waɗannan ɗaukaka ta sama, kazalika wannan ta gefen nan wai ita ce ita ma Tange Tange ɗin Najeriya. Bari ɗan muku play ɗin waƙan nasu a tare ku gani wane ne ya fi iyawa tsakanin. Yanke muku labari ya koma gajere, a yanzu dai rayuwar Tange Tange ta canja daga local area zuwa city. Wallahi da yaran nan baya burge ni, amma wallahi yanzu burge ni yake yi. Shin kai me ra'ayinka? Shin yaran ne yana burge ka ko tsorata ka yake ko kuma haushi yake baka?
Subscribe my YouTube.